Barkanmu da sallah, 'yan uwa na musulman duniya. Azumi mun kare lafiya, Allah maimaita mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma dai ga mu a wani filin na taɗi wanda kusan dai ana fita ne daga yanayi da aka saba na aiki a fito shaƙatawa. Wato hukumar gudanarwa ta ƙirƙiro wannan abun ne domin ya zamanto nishaɗi ga ma'aikata. To kuma sai muka ga ya kamata a ce kuma kun ɗan ga wani abu cikin namu nishaɗin, kuma kun ɗan ji wata daga cikin tattaunawar mu. Gani da manya-manyan baƙi, kuma ba baƙi ba ne. Kusan wannan ya sa a wancan shiri ba wani wanda aka kira sunan shi. Amma idan na fara da hannun dama, wala Allah na ɗebo inda ba sa dogon hutu. Ranka daɗe, barka da hutu, barka da aiki. Abin da ya sa na haɗa kalmar biyu, hutu da kuma aiki, so da yawa wani lokaci za a ce an kafa hutu. To amma fa ana can ana tunanin cewa idan aka dawo wannan hutun, misali mutane suna cin naman layyansu a nitse, amma kuma ana tuna cewa bayan ita wannan layyar ana dosan Muharram. Me ya kamata a kama mai kallo wanda zai taimake shi ya gyara rayuwar shi ta addini, ya gyara rayuwar shi ta neman kuɗi, ya gyara rayuwar shi ta zamantakewa shi da iyalansa da dai sauransu. To amma a hakan ana samu a ɗan sarara? In ana sararawan ya yake?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam Umar, ina maraba da kai, ina maraba da masu kallo a cikin wannan shiri na shaƙatawa. Taɗi ka ce ko? To kai ka ce za a yi taɗi, za a yi nishaɗi, kuma ka zo ka fara tambayoyi.
A ai yanzu daga mun yi mintuna kaɗan za mu miƙe gaba ɗayan mu, to kuma sai mu ba mai kallo mamaki.
To yanzu shi wannan tambayoyin cikin taɗi ne ko tambayoyi ne?
Wanda cikin taɗi ne.
Ka san so da yawa yana ba abun da yake gani sai aikin kawai, sai sakamakon aiki. To yanzu shi manufan tambayar Malam Umar shine me ake yi ta bayan wannan fage? Shi idan ya ji wannan kamar taɗi ne a wajen shi. Sai zai shaƙata.
Anta muhami bitawu.
Lauya na ne wannan lauya.
Kai ne mai mishi magana, mai magana da ya wuce.
Ya bakina. Tun shekarar jiya na ɗauke shi.
Anta muhami bitawu. Ji dan su ne ya ce anta muhami bitawu. Eh, Malam Umar, kamar yadda ka faɗa, alhamdulillah ba za a ce ba a hutawa ba. Dole sai ana hutawa, huta a koma bakin aiki. Amma hutun, ka san hutun kala kala ne, kuma yanayin hutun ma ya sha bamban. Kuma alhamdulillah wannan aikin da yake an daɗe ana yi, ya shiga jiki. To aikin ma da aiki wani lokaci shi kana jin shi a matsayin hutu ne. Subhanallah, idan ka duba irin halittar da Allah ya ma ɗan adam, za ka cewa musamman namiji, shi an halicce shi ne domin ya aiki. Shi aiki aka halicce shi. Yasa wani lokaci za ka ga idan mutum ba shi da aikin yi, sai ga yana shiga damuwa. Saboda fitrar da halittar da aka mishi, shi ma'aikaci ne. Shi ba ɗan zama waje ɗaya ba ne. Na?
Su ma
Oh. Kaga yan gutsuru tsoma ko? Za su haɗa wurin rigima da yan uwanmu.
Shi ne ai.
Kuma ai cewa ake idan ka samu namiji yana zama a gida sai ka ce can duk ka zama kamar mace.
Yawwa, zama
Maza suna can suna aiki, kai ko ka zama gida.
Amsa Amsa ta fito.
In ka haɗa aiki ba zai zama.
Suna aikin gida.
Shi a ɗabi'an shi.
Idan ba aiki ma yana samun sa'adan shi da jin daɗin shi a cikin aiki ne. To mu a cikin Eh to.
Zama muhalli kenan.
One one.
Na yafe maka na ɗazu.
An janye.
To alhamdulillah Malam Umar, haka hutun yake. Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa. Ko ɗazu Malam Umar, muna waya da wani malami, nake mishi magana cewa za mu fara program na Ramadan na shekara mai zuwa na 1446. To tun yanzu an fara tunanin su haka aikin yake. Kullum kana sauke wannan kana tunanin, kamar yadda mata ana sauke wannan abinci ana tunanin me za a ɗaura anjima. So haka mu ma ake aiki. So alhamdulillah, kuma a nan mutum yake samun sa'adan shi, yake jin daɗin shi, yake kuma samun wannan hutun bi idhnillah.
Na'am. To ina ganin miƙa ma dakta na kusa da kai abin magana. Shi babban laifin da yawan masu kallo ɗin na hukace musu. Sai da shirin podcast ya tafi ya tafi ya tafi, kawai sai ce a tafi hutu. Kuma hutu sai aka mai dogon zango, duk da dai an ɗan yi azumi. Bayan azumin kuma aka ɗan ja, to yanzu gashi dai an dawo. Dakta, ya kake ji a matsayinka wanda da can ƙarshen shiri da kai mai tsayi a gidan talabijin na tattaunawa da mutum shine ka ce shiri mai awa 1 Ko awa 1 da minti 10. Amma sai gashi ka tsinci kanka kana shiri mai awa 4, sai an yanke, an zame, an cire, an saisaita, sai ya fito awa 3 da rabi. Ba a ji abin bambara kwai ba, duk da ba shirin TV ba ne, amma ya zama na TV misali.
Eh, gaskiya ai a farko dai ina marhabin da masu kallo da waɗanda suke a nan kuma, da fatan dukkan suna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma ana bukukuwan sallah lafiya. Shi lokacin podcast ɗin ma shi ma karan kanshi yana da tarihi.
To.
Saboda da za a fara, da yake mun saba awa 1 a live. Sai aka ce to wannan za a yi shi awa 2, awa 3. Muka yi ta fafatawa. Aka ce ba zai taɓa yiwuwa ba a yi awa 2 a shiri. A tun da farko ne aka ce to bari a gwada a yi minti 75 ne, 70 aka sa. Aka ce za a yi. Kenan awa 1 da minti 20 ko? Awa 1 da minti, eh? Da minti 10.
70, Awa TV minti 50, Amma in normal awa agogo awa 1 da minti 10.
Eh, awa 1 da minti 10.
Na'am.
To kusan aka ce a haka za a tafi. To subhanallah, ban san me ya faru ba. Da aka zo shiri na farko da aka yi, ina ganin sai da muka yi wajen awa 2. Aka zo aka ce to su wanda muka tattauna a kansu a kan shirin cewa ni ne ma na kafe cewa ba zai taɓa yiwuwa a awa 2 ba. Ce ya Muhammad, abun nan zai yiwu? Ni ce a'a, ba zai yiwu ba. Aka matsa dai aka ce to a ƙara wannan mintunan 10 ko? Ya yi minti 70. Sai aka zo a farko kuma sai awa 2. Ya haka haka. Saboda salon shirin idan ana tattaunawa ana baje dukkan abun da ake buƙata a tattauna daga farko har ƙarshe.
Ba magana a je a dawo.
Ba magana a je a dawo. Zama ɗaya ne kawai a buge komai da komai. In za mu ta mutu yanzu. Wani da na haɗu da shi yake cewa ai shirin podcast daɗin shi da shi shine ana ƙure a daka.
Ƙwarai.
Komai ana tattaunawa a tashi, ba za a bar komai ba.
Sosai.
To subhanallah, sai wannan saboda salon yadda ake tattauna batutuwa sai ka sami cewa kai ma karan kanka, shi ma baƙon ma in ka zo ka ce mishi ai daga awa 2 zuwa 3 ne, zai yi mamaki. Amma in aka zo ana tattauna ba zai ma san an yi awanni ba, sai ka gama minti nawa muka, awa 3, awa 3, sai ga yana mamaki. To sai wannan kuma ya ba da wani sakamako na me ake cewa akasi a shirin TV.
Ƙwarai.
Tun na saba da yin awa 2, awa 3, awa 4, sai na zo nan zan yi live awa 1. Akwai wataran da na fara. Ni ina,
Yana son ya sake ya yi bayani sai ya ji an ce lokaci.
ina sake Sai aka ce mai ai lokaci ya ƙare. Ni ce ban gane lokaci ya ƙare ba. Sai na zama ina cikin podcast ɗin ne. To ka ga irin, amma yanzu alhamdulillah.
To, tambaya tambaya ta ƙarshe.
Kuma su ma karan kansu masu kallo duk da suna kuka da cewa ana hana su bacci.
Ƙwarai.
Saboda ana son a kalla sannan kuma ana son a yi bacci, amma duk da haka za a daure a kalli shirin gaba ɗaya.
To, tambaya ta ƙarshe, dakta. 'Yan adam ne mu. Kuma kullum aikin ɗan adam baka raba shi da kuskure ko gazawa. Wataƙila ya yiwu an taɓa ɗaukan podcast da irin wannan awannin ya lalace. An taɓa yi kuma aka nemi mutum ya dawo bai tuba ba ya dawo. Ka san akwai wani wannan da malamai suke wai sai a ce in ba a tuba ba.
Ya salam.
Ba wai suna nufin tuba ta zunubi ba. A'a, idan jin jikinka bai kai jin jiki ba, ko kuma yanzu ka gamsu da muhimmancin abin, ko da za ka sha wuya fiye da tara. An samu wanda aka yi wannan awannin aka wahala ya lalace kuma aka ce mutum ya dawo kuma ya dawo.
Ƙwarai. Subhanallah Allah. Kamar yadda na faɗa ɗazu, yanayin da ake tattauna batutuwa. Insha Allah ko da a ce ka yi awa 4 sun lalace, to kana malin magana wallahi zai dawo.
Allahu akbar.
Saboda yana ganin abubuwan da aka faɗa a ciki gwalagwalai ne, bai kamata kuma a ce ba za a sake zuwa a maimaita su ba su tafi haka nan. Mun yi, ina ganin akwai biyu zuwa uku wanda muka yi suka lalace. Subhanallah, ka duba fa, awa 3 zuwa 4 a yi su su lalace.
Wayyo.
Kun ba zai, ko da ana ganin za a gyara, amma saboda abin ya fito da inganci da kyau, sai a ce to ba za a Wani Sai a haƙura a bar shi a ce a sake.
Da kyau. Ok, wani ma mintuna kaɗan ne za su lalace, amma sai a haƙura.
To shine za ga wasu masu kallo suna damuwa, ai kaza kaza ba menene da sauransu, to ba san irin wahalan da ake sha ba.
Da ake sha ba.
Akwai misali Ingausa, mun yi awa 4 da shi. Ina ganin Malam Habibu yayi, ina ganin lokacin da muka shiga ina kafin azahar ne.
Ya tsaya ce yana son ya gaisa da injiniya. Ƙarshe saranda ya tafi ya bar mu.
Gaisuwa ba za ta yi ba. An je gama.
Ina ban fito ba sai wajen isha'i muka fito.
Wai to fa. Da an tsaya an yi sallah a ɗora, da an tsaya sallah a ɗora.
To wannan wallahi haka haka aka zo aka yi hasaran wannan awa 4 ɗin nan. Ina gaya mishi kuma ya gamsu, aka zo aka sake maimaita su. Sai zamanto ma an samu wasu abubuwa wanda ba a ma same su a can cikin na farko ba.
Fiye da Kuma shirin ya samu karɓuwa da har mutane suke bugowa daga wajaje cewa a haɗa su da shi.
Sosai, sosai. Ƙwarai kuwa, da yawa za ka ga matasa suna can saboda kallon wannan shirin.
Gaskiya ne.
Wallahi ya canza musu tunanin rayuwa da kuma yanayin ya kamata su yi mu'amala da jama'a da kuma ya za su yi su iya dogaro da kansu a rayuwa.
Musu rayuwa.
Akwai shi ma wani da muka tattauna batu mai muhimmanci wanda ina tabbata ma shi ne karon farko da aka tattauna shi.
Wai.
Amma ya lalace.
Wayyo.
Wannan shirin na shiga damuwa sosai da lalace.
Kuma da za a neme shi zai zo a sake.
Ƙwarai kuwa, yanzu ma muna nan muna shiri wannan season 3 ɗin da za a shiga zango na uku.
Alhamdulillah. Nasara ce. Eh.
Bi iznillahi ta'ala zai kasance ɗaya daga cikin baƙin.
Eh.
Ba zan gaya wa mutane wane ne ba.
Su dai dinga bin podcast za su gan shi.
Su dai dinga bin shi in sha Allah, kuma zai zamanto karon farko ne da za su ji wannan batun kuma a bakin shi.
To.
Za su ji abubuwan mamaki masu yawa a ciki.
Na'am.
Dan ina a lokacin da muka yi shirin, kai masu ɗaukan hoto ma karan kan sun yi hawaye.
Da haka su shirya.
Balle ni da nike tattaunawa da shi akan abubuwan da yake bayarwa.
Da shi. Sarki.
Ga shi nan ina gan ma yana kusa, na ga yana gyaɗa kai.
Gaskiya ne. To sun fara nuna mana lokaci. Sun ba.
Ba podcast muke yi ba?
Eh, ai
Ah?
Ok, ba kai awa 3 ba.
Ai yanzu ka ja mu 'yan hannun daman ka duka. Ka ja musu, sai an dawo. Ai kasu ɗauka ne su kai mu gobe.
Ka san duk inda aka kai da dama kunu idan ya zubi ya zama matsala ko ya saki ba a fushi, sai dawowa ake kuma dama wani dan dai a sha.
To Allahu akbar.
Shi yasa kake wannan abu ko ba ka ba?
Eh, haka ne malam, aka maka lawan.
Yau, na'am.
Shirin ka na Waratillai.
To fa.
Gashi nan ana ta tafiya.
Eh.
Idan an kasa Ƙur'ani kashi uku, an wuce an gama da kashi biyu.
An ɗau kashi biyu.
An yi kashi ba a gama ba? Ai Hausa ce an gama.
Eh, dab an kusa tab ake.
Kai ni malamin Hausa.
To da ai to an
Mutum ne kuma
Eh, wato ai dole mu tafi da Hausar. Ka san shi da yake daga gabas yake, mu kuma muna Kano.
an yi kashi biyu. An yi kashi biyu. Saura kashi ɗaya.
Na sana ma.
Saura kashi ɗaya. Saura kashi ɗaya.
To saura kashi ɗaya.
Akan maka Allah wani lokaci za a shigo ne shirin an shirya an tsara cewa akwai wasu hukunce-hukunce na tajwidi ake son a ba 'yan uwa, musamman wanda suka daɗe suna bin mu a shirin, an san wasu sifat ne matsalar su, wasu kaza da sauransu. Malam, wa'in irin karatuka ne da in an bugo an yi suke dan baka mamaki, sai ka ji cewa bai kamata kamar wanda ya bugon nan ya wannan karatun ba?
To gaskiya za ka ga waɗanda matasa, matasa musamman maza, wanda ka ji wani ya maka wata, ka san wata ayar yadda sai ka ji kamar an karanta da Hausa.
Abin magana sama.
To irin wannan shine za ka ji kai ya za wane zai karanta wannan. Wasu kuma 'yan wata jiha ne sai ka ji bai kamata su yi wannan karatun ba. Ba fa ba kama suna. Yauwa to a'a, ba kama suna.
Saboda jiha su jiha Ƙur'ani ce. To shikenan.
Ai wata sifa za ta faɗi, za ta faɗi abun nan. Amma dai bai kamata ɗan wannan eriyar a ce ya yi karatun ka ji shi an samu kunu a ciki ba. Ka gane? To amma bayan da za ka yi wa wani lokacin kuma za ka ga wato mutum tabbas karatun ne bai ba. To da haka za ka haƙura ka karɓa sai kuma ka gyara. Amma kuma akwai wanda in kana jin shekarunsa to wannan fa dole fa ka masa uzuri. Sai ka tafi da shi daidai da yanda yake karatun.
Gaskiya ne.
Dan kai ma ka san ka ce za ka zo ka sai ka yi tajwidi. To ai ka masa tajwidin ba zai yiwu ba. Dole ka ga ai Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da Ƙur'ani a bisa ga sab'atu ahruf. To ka ga akwai sauƙi a ciki. Akwai wanda in shekarunsa sai ka kai yanda za ka kaɗa fa ba zai koma ya maka karatu da Larabci ba kamar na yaro.
Kamar yaro ba.
Sai ka ga ba zai yiwu ba. Amma dai kuma wannan ma ni na inda za ka tambaye ni ta fuskar jin daɗi to na fi jin daɗin su ma.
Gaskiya ne. Allah mai iko.
Ƙwarai kuwa ka ga mai shekaru ya ja kuma ya zo yana ƙoƙarin ya karanta Ƙur'ani. So sai ka ga sai zama ƙalubale ga matasa.
Gaskiya ne.
Cewa ku me kuke yi?
Na'am.
Ga dattijai suna abun nan.
Abu na ƙarshe akramakallahu.
Na'am.
Kai ɗan adam ne. Wani lokaci za a ji gajiyawa, musamman irin shirinka da sau biyu a sati kuma kuma kai tsaye.
Na'am.
Kuma kai tsaye ma wanda sai an shigo studio.
Hmm. Wane?
Idan ka ɗan ji gajiyawan nan ta ɗan adam, me yake ƙarfafa maka gwiwa kuma sai a sake jin an miƙe?
Ka san shi Ƙur'ani mu'ujizar ta tana da yawa.
Kana fara karantawa, wani lokacin za ka ga in ka kula har gyangyaɗi nake saboda na gaji, na faɗa da kaina.
Ya faɗa da kanshi. Ya faɗa da kanshi. Ashe ka sani.
Wato, wato darakta ya ja
Eh.
haka ne. Wani lokacin za ka ga gajiya ko tun da za ka je nan ka buga nan ka wajen.
Eh. Sosai.
To amma dai wallahi akwai wanda in ya bugo yayi karatu ko wata ta bugo kai karatu sai ka ji gaba ɗaya kai kamar lokacin ka fara jin karatun. Allah ya wa wani baiwa sai ka ji dama shi ne yake ma malamin.
Allahu akbar.
Saboda ka san Kur'ani, akwai mu'ujiza. Duk yadda ka kai ka kawo kana karanta Kur'ani sai ka ji wani in ya karanta wallahi sai ka ji ya yi maka ƙaimi. To akwai irin waɗannan sosai. Akwai wanda bana manta su sosai sun buɗe karatu, sun yi min karatu na ji sun wani tsumani. Wa ya ba magana.
Allah sarki.
Allah saka musu da alkhairi gaskiya.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. To ya.
Kuma Allah saka gidan TV da alkhairi da ta ba da wannan dama.
Amin.
Kaga aƙalla fa yau an tafi shekara 10 Ana ta tafiya, ana ta tafiya.
Ƙwarai. Tabbas.
Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Kuma da yawa wasu ko shekarar jiya nan wasu ina ganin su suna gani, "Malam ina wuni?
Gaskiya ne.
Muna ganin wannan," na ce alhamdulillah, Allah saka muku da alkhairi.
To alhamdulillah.
Sai ka ga an maka addu'ar da baka taɓa zato ba. To kaga wannan ba ƙaramin jin daɗi ba ne ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. In muka miƙa malami na kusa da kai.
Allah saka da ma producer.
Malam producer, wani lokaci za a tara shirye-shirye sai a ce ba a san a sake su a social media duka, sai an sa musu ko tambarin ruwa. Wata kai ma rabu agajin fassara, sai an sa musu tambarin ruwa ko kuma an sa musu alama ko bajo, ko kuma wani abu dai da yake nuna cewa wannan na Afirka TV ne. Wani lokaci kawai sai a ga hakun kai dare cewa lalle sai kun makala. Wani lokaci kuma sai in ga kamar ba wai dole ba ne sai an sa, amma abin da mutane suke yi na cewa kar Afirka TV ta fito, shirin ta ne, mutum miliyan sun gani a hannunta, amma sai an kare, an yanke, ka gane, an taɗe ita ɗin kar ta fito, ya zama su suka sa su samu abin da Balarabe yake ce ma sabuku safi ko su kof, ina ganin ban manta ba. Ya ake ji wajen wahalar wannan aikin, a ce ka bi kowane frame ka sa mai alamar ka saboda gudun wayancan masu ƙoƙarin sai sun kauda ka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, ina muku barka da sallah. Ina kuma ƙara jinjina muku da irin dauriya da kuke da shi na kasancewa da wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. To kuma ina fatan za ku ci gaba da kasancewa da ita a kowane lokaci.
Insha Allah.
To ai Malam Umar, da ka faɗi wannan maganan kawai wani abu ne na tuno. Ina wata magana kaman ka ji ni, to kuma ni na san lokacin da na faɗa baka wajen. Akwai ƙissa na shirin tasirin Alkur'ani wanda darakta yake gabatarwa. To akwai Malam Yalwa, Dr. Yalwa, ya taɓa ba da wata ƙissa wanda an sake ta a social media. Akwai wata tasha a social media, ko in ce a YouTube. Sai suka je suka ɗauko wannan ƙissar. Wata ƙissa ce mai ban mamaki da kuma yanda Dr. Yalwa yake ba da labarin tasirin da wata ayar Alkur'ani ta taɓa yi mishi a rayuwar shi. To wannan abin kawai ina zaune sai na ɗau wayata ina gani a YouTube, sai na ga wannan ai aikin Africa TV ne. To amma sai na ga an yi dabara, duk wani abu da zai nuna maka wannan asalinsa daga Africa TV yake an goge. Kuma a cikin awa bai fi 24 ba, na ga an samu masu kallo 12,000. A just ko awa bai kai kwana ɗaya ba a wannan tashar. Ba na so in kama sunan wannan tashar, amma dai yana da kyau gaskiya in ka ɗauki abin mutum domin ya burge ka, kuma manufar irin wannan tashoshi shine a isar da saƙon addinin Musulunci. To ya kamata a bar wata alama da za ta nuna ga daga asalin inda wannan shirin yake.
Inda da ya ga dama zai sa haƙƙin mallaka, duk inda ka je sa sai a ce maka na suwane ne.
Yauwa, tunda gaskiya ban sani ba ko mutane suna yin shi ne a rashin sani, amma za ka ga manya manyan tashoshi a duniya wanda za ka iya kiransu na ɗaya, na biyu, na uku, suna ɗauko abu a wata tasha kuma sai su ban mata su nuna cewa asalin wannan aikin ga daga tashar da yake.
Mm, kuma su. Mm.
To mu ma gaskiya ina kira ga masu irin wannan ɗabi'a da su bar wa Africa TV sunanta a wannan shirin.
Mm.
Bar Afirka sunan Africa TV a cikin wannan tashar, su sa nasu a gefe, saboda su ma suna yi ne don su isar da saƙon addinin Allah.
Mun gode.
To idan har Mai kallo ya gane daga inda asalin yake, to kaga kenan mai kallo zai iya zuwa ya ci gaba da ganin shirye-shiryen Africa TV. To a ƙarshe abin da zan ce shine dole muka zauna muka yi wata dabara, muke sa wata alama daga tsakiya. In ka goge alaman ka ɓata shirin.
Shikenan.
Eh, to dole ne
Lokaci ya sa miƙa wa Malam Umar. Shi Malam Umar, abubuwan namu da yawa kuma lokacin ya zo ƙarshe. Mu ɗauki abu biyu kawai. An tashi kamar yadda kowa ya san agogonka, an yi wannan breakfast ɗin, ana zuwa shiri sai a ce babu, akwai uzuri. Ya kake ji? Ka haƙura an seta, an je za a ɗauko malami don ya zo ya live, sai a samu uzuri. Misali mu ɗauki wannan ɓangare biyun kawai. Ya ake ji a rai?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Ina wa masu kallon mu fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Gaskiya Malam Umar, a irin wannan abun nakan ji wani iri. Amma kuma in na tuna muna da aikuna a baya, to sai in ji wani ƙarfi. Saboda in na juyo na san wani abu ne zai fito daga baya.
Gaskiya ne.
Wannan shine kawai.
To mutum ayyuka mana, jami'in ayyuka.
Ayyuka, Ayyuka.
To mutum biyu rak, mutum biyu rak zaka gaida a sallah, sai kuma a duba wanda bai da aure shi kuma ya gaida mutum ɗaya. Bismillah. A amma ba cikin ina ganin nan kan ai kowa kaka ne.
Gaskiya ina gaishe da mahaifiyana, ina gaishe da mahaifina, sannan ina gaishe da matana.
A la.
Wannan gaskiya
Ya saba sharaɗi, ya saba sharaɗi, ya saba sharaɗi. To da fatan duka sun yi sallah cikin koshin lafiya.
Wannan gaskiya ne.
Saboda tsaro, ba da tsoro ba.
Bai ba da aljanna ba. Bai ba da aljanna ba.
Malam Dakta Yahaya, wani lokaci haka kawai za a je mutum bai yi niyya ba, amma sai hannun shi ya taɓa kyamara sai ta yi rawa, sai ka ga abu ya ɓaci, kuma sai ya ji nauyin cewa kaza ya ɓaci. A irin wannan hali ya ake ji idan an fita aiki, musamman kyamarori da kuke taɓawa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yawa yan uwa na fatan alkhairi da kuma duk ɗaukacin ma'aikatan mu na Africa TV 3. Allah ya maimaita mana da alkhairi. A gaskiya ba daɗi har ga Allah, musamman in mutum ya zamto kai kai ka san kuma kai kai abin da ya kamata kai ka ce ni na yi, sai mutum ya ce maka a'a, wallahi shi ma bai san wanda ya yi ba. Wallahi, wallahi, wallahi abin ba daɗi har ga Allah.
Sai su jira da kanta.
Ka yi itirafi da kan abin da kai kai shi, in kai itirafi shi kan shi wanda kai wa din zai ji daɗin cewa eh ka yi itirafi, ka yadda cewa eh kuskure ne ka yi shi. To amma wallahi al'azim da yawa sai ka ga mutum ya ƙi.
To kuna karuwa a bayan fage lokacin da kuke kafa wa malami kyamara, ana jin me yake faɗa kuma ana fahimta?
Wallahi ana istifada sosai.
Ana
Ana karuwa, ana karuwa sosai.
To kai kuma ka gaida mutum biyu.
To a taƙaice ina gaishe da iyayena gaba ɗaya da suke Gashuwa da wanda suke
Zamfara, Kebbi.
Kebbi da Zamfara da Saudiya.
Da Maiduguri.
Da na Maiduguri da na Adamawa da na Taraba ma.
To ai wannan mutum dubu ka gaisar, da fatan dai sun yi sallah lafiya.
Eh, da fatan duk sun yi sallah lafiya. Abin da ba zai yi ba, ba za a iya ambata cewa wane ba ne.
Dausayin mata, shiri na Africa TV 3.
Assalamu alaikum.
Domin ku ne mata, Malam Ma'awa ya shigo. Akan maka lawa, ya kake ji idan wayan malama ta katse kuma ba network, sannan an ɗauko shiri ya fara daɗi?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Muna yi wa masu sauraronmu gaisuwa irin ta musulunci, sannan kuma muna fatan sun yi sallah lafiya. Lallai babu daɗi a ce an faro shiri sannan kuma an kwalo muku Hausar Jos.
An kwalo. An su kwano.
Eh, an su kwano ko kuma an taho ana ta batu sai kuma waya ta katse. Gaskiya babu daɗi a irin wannan. To amma da yake maudu'i ne da yawanci kafin a fara an san shi, to mai gabatarwa ba zai rasa dabarar da zai yi ya ci gaba da tattaunawa ba kafin waya ta dawo.
To gaskiya ne. Wani lokaci sai wataran wasu sai su ce wasu topic ɗin da ake tattaunawa sun yi nauyi. Kai kana ganin nauyin su misali?
To.
Ko kana ganin sun dace da wani?
Eh, ai dacewar ce ta sa aka yi. To don haka ba na ganin nauyi.
Allah ya saka da alheri. Dan haka kai ma ka gaida mutum huɗu sai ka miƙa ma darakta ya rufe mana da addu'a.
To, alhamdulillah. Na gode da aka ƙara min biyu.
Baka sani ba ne, tarko ne.
Eh.
Tarko ne.
To, farko ina gaida mahaifina da mahaifiyata, sannan ina gaishe da matata tana wakiltar surukanta.
Ɗaya ce da shi.
An karɓa. An karɓa.
Eh, duk na gaida su. Eh.
An karɓa.
Eh.
Ya taɓa, ina ji ya taɓa yi bai gaida surukan bari. To.
Sai kuma ina gaida malamai na tare da ɗalibansu.
Da fatan da sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Da fatan duk sun yi sallah lafiya.
Shi Dr. Sani Abashi ya rufe ne ya podcast.
Eh, to.
To kuma to shi kenan. To dakta, ko gaisuwar sallah ne?
Wallahi malam, ka san gaisuwar tamu ta gaba ɗaya ce. Saboda ba za ka iya faɗin sunaye ba da sauransu. Duk yanda kai dole za ka manta. So kawai dai abin da ni zan ce kafin in sake samun wata dama watakila wadda za ka iya gaishe-gaishe, ina gaida dukkan al'ummar da suke kallon wannan tasha ta Africa TV 3 da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ina musu barka da sallah a duk inda suke a faɗin duniya, musamman ma a yankin Afirka ta yamma, inda nan ne muke da dandazon masu kallon wannan tasha mai albarka. Sannan zan keɓance masu kallon shirin podcast na Rumfar Afirka Podcast. Ina musu barka da sallah. Sannan kuma insha Allah subhanahu, insha Allah, za mu zo da abubuwa kamar yadda muka faɗa. Kusan dai ina ganin shi ne.
To, dakta,
don haka duk wanda ina ganin dai ya wadata haka ko?
Ya, in aka samu wata damar, shi ma podcast ana cewa akwai abubuwan da suke da nauyi, to sai mu ji dalilin nauyinsu, amma ba yau ba.
A ba na tunani.
To shikenan.
Podcast ai yanzu ai.
A shikenan, ba sai ka gama suna ba.
Podcast buɗe yake.
To, dakta.
Dakta ya faɗa.
To na ga Malam Amar yana ta haka kamar yellow fever. Sai ka ta yi.
Kai ta yi.
Ba zan kalle ka ba, zan kula ka ba. Sai na tattauna da masu kallo.
Yawwa.
Masu kallo, wannan jawabin naku ne. Kullum muna faɗa, yau kuma zan sake faɗa, muna alfahari da ku. Kuma muna jin daɗin kasancewa da ku, muna jin daɗin yadda kuke bibiyan tashan Africa TV. Muna jin daɗin comment da kuke yi da kuma shawarwari da kuke ba Africa TV. Muna jin daɗin yadda kuke nuna fa'idantuwa da kuke da tashan Africa TV. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ayyuka da ake a mizanin kyawun ayyuka. Allah kuma ya haɗa mu baki ɗaya a ladan. Allah ya sa duk abubuwan da kuka saurara, muka saurara a cikin Africa TV ya mana amfani duniya da lahira. Dole sai na clearing air, musamman saboda yadda masu kallo suka mun ca a cikin watan Ramadan. Suka dinga cin nama na.
Dama ya zo ka da kai ma.
Da na je hutun rabin lokaci. Kuma kai ka tambaye ni ya ake muke hutawa. To, na je hutun rabin lokaci huta.
Kuma an ce, shi ma an ce
masu kallo su ce me yasa zan je hutun rabin lokaci. Ya kamata masu kallo su gane cewa aikin jarida akwai wani tsari da ake shi ne. Ɗabi'an ɗan adam wani lokaci temperature mutum yakan hau. Idan kana kallon abu da ya ja hankalinka, ya ɗau hankalinka, kana so ka ji me ya faru, za ka cewa ka ba da full concentration, baka iya yin komai. Wani lokaci ma sai kaman ko numfashi ma baka iya yi, kamar numfashinka ya ɗan tsaya ko kuma ya daina yi da sauri. Sai idan aka tafi irin wannan break ɗin, lokacin mutum yake samu ya numfasa, sai ga in an je wani break sai ga mutum kamar lokacin irin to sai ya sarara. To ana amfani da irin wannan tsarin wajen kwantar ma da mutum hankali, sannan a sake tafiya da shi domin ƙarasawa, saboda lafiyan shi kuma lafiyan masu kallo yana da muhimmanci a wajenmu. Daga cikin abubuwan da muke, kai lauya ne. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci shine
Amma suna cewa wai kuma saboda ku riƙe masu kallo kar su bar ku, shi yasa za a ɗauko gaba mai bala'in Daɗi.
daɗi.
Kawai sai ku ce za a je hutu. Haka ne?
To shi kuma wannan siyasan, a'a, wannan ita ma ana amfani da ita wani lokaci saboda isar da wani saƙo mai muhimmanci. Aka je wannan hutun rabin lokacin, ai ba bacci za a je a yi ba. Akan je a yi wani abu ne mai muhimmanci a dawo. Saboda kullum lokacin da ka riƙo mai kallo, kana so duk wani saƙo ka yi amfani da wannan daman, dama da Allah ya baka na wannan mintocin da ka riƙe shi, ka isar mishi da saƙonni masu yawa. Shi yasa aka ɗan je wannan hutun rabin lokacin sai a isar da saƙonni. So in an samu wani lokaci da aka ja ko matsala da aka samu, to 'yan social media ne. Ya kamata da aka je hutun rabin lokaci sai su sa masu kallo ɗayan link ɗin a ƙasa, saboda in sun huta su ma su dawo su kalla, sai ba su samu su ba, sai na ma masu kallo laifi.
Da ƙarshe kuma ba zan manta da maluma ba wanda suke ba mu haɗin kai, suke ba mu lokutansu da iliminsu da duk wani abu da suka mallaka domin a wayar da al'umma, ilmantar da al'umma, kusantar da al'umma zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaman suna da yawa, ba zan iya ambatan kowa ba, amma dai ka bani dama ambaci Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, kakanmu, babanmu, shugaban gwagwarmaya na tashar Africa TV. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ja kwanan shi, Allah ya kara masa lafiya, da sauran maluman baki da Allah ya kare mana su, Allah ya kara musu ɗaukaka, Allah ya sa wannan ayyuka da muke baki ɗaya mizanin kyawun ayyuka, Allah ya jigan iyayenmu da iyayensu baki ɗaya, Allah kuma ya kara musu ilimi, Allah ya kara musu ikhlasi da tawfiki a cikin wannan ayyuka da suke yi. Haka kuma ba zan manta ba da 'yan uwa abokan gwagwarmaya, ma'aikatan Africa TV masu kallo, da Allah ku taya ni ma waɗannan zaratan matasa, ku taya ni musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi. Wallahi idan kuka ga abubuwan da suke yi, hakika za ku musu addu'a ko ban ce ku musu addu'a ba. Mutum ne zai fito gidan shi tun safe, ba zai koma ba sai ƙarfe 11 dare, gobe kuma ba zai hana ya sake fitowa da safen ba, a sake jona a ci gaba da wannan aikin. Idan kuka ga ayyukan da suke a cikin watan Ramadan, wallahi za ku tausaya musu. Ga azumi, wani lokaci tarawihin ma suna ji ana yi, ba za su iya zuwa tarawihin ba saboda kar a ce an samu katsewan wani shiri, shirin bai zo muku ba, ba ku ji daɗi ba, ko ranku ya ɓaci. Wani lokaci suka haƙura da nasu ibadan, duk da wannan abin da suke shi ma ibada ne. So da Allah ku sanya su cikin kyawun addu'o'inku, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan jajircewa da suke, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dubi al'amuransu, Allah ya dubi su ma iyalansu, Allah ya albarkaci lafiyansu, Allah ya albarkaci dukiyoyinsu. Wanda suka fara cin ido, suka fara sa tabarau, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya inganta musu idonsu. Mu da already mun daɗe da cin idon, mu ma Allah ya ƙara inganta mana idon, kai ya sa ya dinga ragu. Masu shi ka san magawata, ka san magawata idan podcast ya zafi sai ga tabarau ɗin ya dara. Ce to ya gaya maka ana program awa 1 ka koma awa 4, ba dole tabarau.
Kai kaɗan ka huta.
Ba dole tabarau su ƙwace ba. To Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske. Ina za ka yi magana?
Ai yanzu tashi za mu.
Ku je ina?
Za mu je mu ba masu kallo mamaki. Ai yanzu ne za su sha mamaki.
Zo
ka sha
ka karu.
Ai tsaye yanzu kawai Malam Amar muke jira ɗauko kayan aikinsa.
Me yake son zo ka karu ne?
A ka san ina ganin shirin an sami shi zo ka sha mamaki. To shi ko da aka zo farkon shirin da za a fara sai manta su maimakon ya ce zo ka sha, ce zo ka karu.
To ba to bismillah, bari mu je mu ba su, ai yanzu za mu je mu ba su mamaki. Bismillahir rahmanir rahim, ga mu nan zuwa.
Ya dai na ga kana haka.
TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Ilahu kai ne guda marar ɗiya ko uwa, isa da girman ka Allah ba su ma ƙirkuwa, ka ƙara yarda ga mai hasken da ke ƙaruwa, mata da ‘ya'yansa har ashabuhu garkuwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Ya ‘yan uwana maza mata ku zo bai ɗaya, manya da yara musamman ma na Afirikiya. Yau ga tashar al'umma mai fayyace gaskiya, Afirka TV 3 mai kakkaɓe damuwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Ai ta domin ta zanto garkuwar al'umma, lungu da saƙo a yau ta zam abin takama ga Larabawa da Hausawa jami'an kuma kowanne yare idan Ji ta zai karuwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Afirka TV 3 ta zo da duk taimako don tsarkake tarbiya, tashar mu ta yi sammakon bullo da duk shirye-shirye wanda in an sako kowa da ya ji shi halayensa na gyaruwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Afirka TV tashar kowa mafi kwarjini, ta yi tanajin shirye-shirye masu kyawun gani. Tashar mu ba ma mutum ba walla har aljani, idan yana binta ko yaushe yana shiriwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Dukan maso gane ta tattar aƙida fara gami da ilmai na addinin da ba sankara, ya san farillu da sunnoninsa ba hantara, ya kama tibin Afirka don ya san warkuwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Akwai shirin dausayin ƙur'an hadisi ciki, gami da azkar da tsarin tattalin arziki da rayuwar auratayya mai yawan tarnaki. Idan muna jinta matsalolin mu duk na kawa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Shirin matasa gudunmawarsu ba jinkiri akan shirin raya al'adunmu ta yi ƙoƙari da dandalin 'yan samari an yi duk yunƙuri na shirye-shiryen da ke sasanci har ai rawa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Farin cikin muminai na duke in kun tuno, ada da tushe na Hausawa abin bayyano, shirin nishaɗi da gamsarwa ga mai son gano, shi sai ya kamo tashar da ba wuyar kamuwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Kanatu Afirikiya tauraruwa yau ta zam bisa amana da gaskiya ta zauna daram, hakan yasa al'ummomi sun ka kama ta kam, a yanzu duk duniya hasken take yaɗuwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai A yanzu ke ce uwa.
Afirka TV tasha mai fidda sauti fayau, gami da kyan hotuna marar husufi ta yau, cikin birane da karkara da ƙauyen ƙayau, tsauni da rami da gangara da dukkan hawa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Gabas da yamma na duniya a dukkan ƙasar da ka kasance ka kamo nan da nan ta isar da nata saƙo gare ka mai ɗumi mai gusar da duka kunci da jahilci ka zam gamsuwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Kayan da giwa ka ɗauka ya fi ƙarfin birai, waye a ‘yan kasuwa ke sanya sai da sarai, ku kai tashar nan ta tallata ta yaɗa garai, ku samu ambaliyar ribar da ba ƙirguwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Da kamfanoni da bankuna ku zo ga fage, da duka 'yan kasuwa na ko'ina ke rige, ina manoma masunta har da ku ba rage, ku zo da hajar ku ba latti ta zam karbuwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
A gaida babbar tasha sahihiya mai jido, khairi da ilmai su zam iske mu har kan gado, sannan ki ɗawi su yau kowa da keke ado, idan da nama da kifi ba biɗar daddawa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Wake batun bushiya ingu akwai raƙumi, giwa a daji kurege dole sai tagumi, maso hayewa a kogi garzayo ga kwami, da wanda ke kan gaba kan gane zurfin ruwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Dan mu a fannin ma'aikata ba ma isku ba, akwai ƙwararrun da gun komai ba sa kamu ba, injiniyoyin agogewa ba sa kyaru ba, salo da tsari kamar suna wuyar samuwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce
Bisiri a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Ilahu kai ne guda marar ɗiya ko uwa, isa da girman ka Allah ba su ma ƙirguwa, ka ƙara yarda ga mai hasken da ke ƙaruwa, mata da ‘ya'yansa har Ashabuhu garkuwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa. Shiri na
Barkanmu da sallah ‘yan uwa na musulman duniya. Azumi mun kare lafiya, alamaimaita mana.